Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 56. Yadda mami ta lura da yanayin Aisha, kawai ta ce wa Abdullah sa ƙara kwana 2, idan ta ƙara warwarewa sa koma gidansu, dan kamar kar maganar cikin ya ɓullo, sai ta soma laulayi gadan-gadan. Da haka fat ɗinta suka dawo, duk yadda take jin jikinta ba kwari, amma Abdullah baya ɗaga mata kafa. Duk natin laulayi da manaja Abdullah ya soma aika da sakonninsa yake kama gabansa, sai kura ta lafa yake dawowa. A ɗan wannan zaman da suka yi ne mami ta ƙara fahimtar halin Aisha da kyau. A hankali ta ji ƙaunar yarinyar na shigar ta ƙaunar Abdullah. Ita ta goya wa 'ya'yansa su Affan, to gashi ita ma tana neman ta jone da su mami. A halin yanzu tana jin kunyar haɗa idanu da inna su Aisha ƙwarai da gaske, har bata san yaya za ta yi ta haɗa idanu da Maimuna ba. Arziki daga Allah ne, kuma arzikin haihuwa shine arziki. Gashi yarinyar ta zo da arziki a jikinta. Nan ga wani ma tana tare da shi, 'ya'yanta masu kyau da lafiya. Yarinyar har tana neman ta fita da arzikin 'ya'ya, mami take faɗa a ranta. Gashi ga dukkan alamu bata da wata fitina a tare da ita. Ta lamshe idanunta tana yi musu addu'a a ranta. Ita kanta Aisha ta gane wannan cikin ɗan gatan mami ne, don tana ji da shi sosai. Akan ta sai a shirya abinci ya fi kala bakwai a yinin rana guda, sai wanda take so za ta ci. Motsi kaɗan mami ta tambaye ta ko da wani abu, hakan ko yana yi wa Abdullah daɗi sosai, har yasa ya dinga yi musu addu'a Allah ya ba su mai sunan mami, sai ta yi ta masa dariya. Aisha ta fara kullewa a ranta mace za ta haifa, sai da Tima ta ga sabis ɗinta sannan aka soma shirye-shiryen bikinta. Sun daɗe da juna matuƙa ita da Mansur ɗinta. Ga dukkan alamu kuma shi ma yana ji da ita. Cikin Umma Affan na da wata 5 aka sha bikin Tima. Tun lokacin bikin Tima ke roƙon za ta tafi da su Affan Madina, saboda shi kansa Mansur ɗin ya amince da farkon ganinsa da ita tare su ya gansu, ta riga da ta shaƙu da yaron. Mami ta ce ta taimake ta ta bar mata yaron don Minal kaɗai ta rage, ita ma wata rana dole ta tafi ɗakin ta sai su Adnan ɗin kawai. Dole ta haƙura da hakan. A can Madina suka zauna inda iyayen Mansur suke, shi kuma yana koyarwa a university da ke ƙasar. Aisha ta kalli Inna ta ce, "Innar mu, dubi har sista ta gama karatunta, amma ni daɗin su Affan na yi yaƙi, wai me zan yi da karatu? Aƙalla dai inna mutum ya san matakin iliminsa, amma ƙememe yaƙi ko zancen baya so ya ji an yi. Ga masifar kullun tsiya a gurin daɗin Affan. Innar mu, ni har rasa yadda zan yi da shi nake, baya bari a kai mu unguwa, sai ya ce lallai sai dai shi da kansa. To ko idan ina son zuwa wani wuri to dole na faɗa tun kafin wata ya kama. Idan Allah ya taimake ni idan ya kama kafin ya kai ƙarshe, in dai ina roƙonsa zai kai ni, wai baya samun lokaci ne." Inna ta yi murmushi sosai ta ce, "To menene, ai haka shine miji, kuma haka wani namijin yake, baya son yawan fita, amma idan kika yi haƙuri sai kiga wata rana ya wuce. Karatu ma tun da baya so ki haƙura." Ta ce, "Ni in na fa ba wani guri da nake yawan zuwa, amma sai ki ga da na masa zancen fita sai ɓatar ya ce shi baya son yawo." Inna ta ce, "Wasu mazan kuma kishi yake damun su, sai ki ga daga haka ya zama kulle." Aisha ta yi shiru, ta tabbatar da akwai kishin ma, don hatta wayar hannun Abdullahi ya ƙi amincewa ta riƙe saboda azababban kishinsa. Usman ya shigo ya zauna kusa da ita, yadda ta ga yayi shiru ya ce, "Menene?" Ta kalle shi kawai ta ce, "Babu komi." Ta haihuwa ta zo mata da ba wahala wannan karan saboda girman jinjirin, amma duk wahalar da ta sha ba ta kai ta sa Affan ba. Da ƙyar ta haihu da kanta a yadda ta ƙwallafa rai akan haihuwar mace, har sanda suka je gurin Tima a Madina sai da ta siyo tsarabar kayan yar bebi mace. To tana ganin namiji ne ta ƙudure a ranta za ta roƙi Abdullahi ya sa mata sunan babanta. Sai gashi Abdullahi ya ce tunda ba a samu mai sunan mami ba, mami ta roƙi a saka mata sunan mahaifinta. Ta yi shiru bata ce masa komai ba har sai da ya manna mata kiss a lips ɗinta sannan ta ce, "Allah ya raya." Taufik ya yi murmushi dan ya san ba haka ta so ba, amma ya zai yi, umarnin mami ne. Gabanin za ta raka Abdullah interview England ne aka sa ranar bikin Sakina. Ta so ƙwarai Abdullah ya bar ta a gida a yi bikin da ita, amma ya ce sai dai ta haƙura su tafi tare. Ganin har ranta ya ɓaci ne yasa ya ƙara ninka mata abin da za ta ba wa Sakina gudunmawa akan yadda ya bata da. Dole ta haƙura. Sanda ta iske Sakina ɗin a gida, a ganin da ta yi wa Sakina ya tada mata hankali sosai. Sakina ke cewa, "Sista, bana son auren nan, bana so, ni gara kawai a ƙyale ni." Aisha ta ce, "To me yasa sista? Ko dai Faruk ɗin ne ba kya so?" Ta ce, "Har da shi ma." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Zaki so shi ne, labari dai ku yi aure. Ba haka aka yi nawa ba da daɗin su Abban ba."
Da daɗin sa Affan ba, amma a yanzu ji nake ko mutuwa ta zo gara ta ɗauke mu tare. Sakina ta kalle shi sosai ta ce, Allah ko sista? Ta ce, wallahi kin ga idan mun mutu tare ba wata kewar juna da za mu, shi ba zai sake aure ba, ni ma haka. Dan ni a shirme na ko mutuwa ne ina tunanin wacce za ta aure min miji. Sakina ta yi murmushi ta jinjina kai ta ce, sista, ke san da kika aure Abdullah zuciyarki babu komai kuma ba kowa a cikinta, ni kuwa fa. Ta yi shiru, kwalla tana neman zubo mata. Aisha ta ce, ke kuma akwai wanda yake so kenan? Sakina ta girgiza mata kai kawai. Ta ce, sista, to me yasa ba za ki neme shi ku yi aure ba? Kika tsaya kawai kina bakanta zuciyarki a banza. Sakina ta ce, sista, ba zan aure ni ba, shi yasa ma na daɗe da yin nasu ya dan shi ya daɗe ma da yin nasu auren har da 'ya'ya. Aisha ta ɓata rai ta ce, kuma shine ke dan baki da zuciya kika nace da sansa? Ta ce, ba haka ba ne, kin san sharrin su ita, ina ta addu'a dai. Aisha ta dan kwaɓa baki ta ce, to Allah ya kyauta, amma ko waye wannan? Ta ce, sunansa Muhammad. Aisha ta numfasa ta ce, suna mai girma, Allah dai ya raba ki da shi, ki riƙe wanda yake son ki. Sakina ta ce, ni ma haka nake fata. Sun jima a ranar suna zantawa har sanda Abdallah ya zo ya jima a waje sannan ta fito. Abinda ta kai mata kuwa maman Sakina har da kuka tana godiya tana sa mata albarka. Shekarun su Afan kusan 10 a lokacin, suna da ƙanni uku, Khalifa, Taufik, sai mai sunan Malam Abu Sadiq. Duka ba su yi shekara a England ba Abdullah ya samu manaja a kamfanin da ke England. Wata safiyar Juma'a mami ta shiga gurin daɗi kamar yadda ta kan yi, amma sai ta ga daɗi ba motsi. Bata duba ba, ta ɗauka ko bacci ya koma, duk da bai saba yin hakan ba. Amma ina, tuna ta Hausa Lati ita ma ta faɗi a some gurin har aka share makokin su. Mami bata wani dawo hayyacinta ba. Mutuwar ta girgiza ta, ta girgiza Abdullah sosai don har kwanciya yi a gadon asibiti. Mami kuma banda ƙarfin addu'a da za ta zauce. Har surutai ta soma saboda ita tafi kowa zama da shi kuma ta daɗe tare da shi, sai dai kaji tana cewa mijinta bai mutu ba, bacci yake suka binne shi, saboda ya samu baiwa a nutsansa ta tarar da shi tamkar mai bacci. Haka ma innar Aisha ta yi kuka kamar ba gobe, sai faɗi take shikenan dan uwanta ya tafi ya bar ta ita kaɗai. A wannan lokacin ne komai ya daidaita a tsakanin ita da mami. Domin yanzu mami ta gane duniya ba a bakin komai bace, daman ita bata ɗauki abin da zafi ba, duk makircin da sharrin na Hafsa ne. Allah sarki, komai ya dawo kan Abdallah, shine babba, shi mami ke kallo ta ji daɗi a ranta. Sai ko su Affan da suke shirin tafiya secondary school a lokacin, dole Abdallah ya dawo da mami London, inda daman can daɗi ya fi sha'awa su zauna, su kuma suna England, komai nasu na Najeriya Yusuf da Umar da Dr. Sagir ne akai. Abdallah ya sa aka fitar da kannansa haƙƙinsa, kowace aka bata nata. Zuwan su London, Minal ta yi aure, ta auri Ahmed wanda matarsa ta farko ta rasu. Abdullah ya yi arziki sosai a lokacin, 'ya'yansa biyar duka maza, duk da su Affan suna gurin mami. Affan da Adnan sun girma tamkar sun fi shekarunsu, ga ƙaninsu sai sake bayyana yake. Kamar har ta ɓaci da ubansu, tamkar wasu ƙannansa idan sun tsaya. Idan ko su biyu suke tare ba za ka taɓa bambanta Affan ko Adnan a cike ba. Sai dai halayya ce kawai da ta bambanta. Mami ta ce bata taɓa ganin ko jin tagwaye irinsu ba, ba sa jituwa, ko guri ɗaya ya zo yanzu ɗayan zai bar wajen. Amma duk wannan abin da suke, ko bacci ɗaya ya yi a nan, kana matsawa gaba za ka ga ɗayan ma ya yi a can. Idan cikin nishaɗi ɗaya yake, to wallahi duk inda ɗayan yake kana zuwa za ka ga shi ma ɗayan yana dariya, ko dai wani abu ya sa shi hakan. Haka ma idan ɓacin rai ne. Wani abin da ta ce yana bata tsoro, duk wannan abin baka isa ka taka ɗaya ka kwana lafiya a guri ɗaya ba. Duk inda hargitsi ya haɗa, musamman Adnan tunda ya fi Affan zuciya, sai kaga Affan a hargitsi ya shigo yana tambayar mami ina Adnan ya tafi, yayi ta damun ta kenan, ko da kuwa sun yi ne ba su yi magana da shi ba, har sai ya ji inda ya tafi ya binciko shi. Suna kashe wutar kuma sai kowa ya kama gabansa. Hakan yana matuƙar tsorata mami. Abdallah ma ya sha lura da hakan. Aisha ta ce dama tun suna yara ba sa wasa tare. Amma duk inda ɗaya ya ji kukan ɗaya shi ma sai ya yi, ko kuma ya rarrafo ya taho wurinsa. A haka mami ta dinga kallon ikon Allah. Kuma duk abinsu suna shakar Abdallah, yanzu nan ya shigo za su nutsu sosai. Suna shakkar Abdallah, yanzu nan ya shigo za su nutsu sosai har sai ya fita. Haka ma mamansu sun san ita ta haife su, suna zuwa England su ganta da kannansu, amma ita ta riga da ta gane hakan, suna son ta sosai da kannansu. Suna sakewa da ita su yi hira idan sun je, musamman Affan don ya fi Adnan sakin fuska. A nan London suke karatu da Abdallah ya so ya kai su New York ne, amma mami ta hana. A lokacin Tima na da 'ya'yanta biyu, ita ma Fa'iza ta yi sabon aure, amma sai da aka ɗaure mata mahaifa sannan ta samu cikin nata ya zauna.
Mami ta turo daga London Aisha ta je a lokacin daɗin Affan ya je Hong Kong tare da wasu ma'aikata. Don haka ita da yara suna England. Mami take sanar mata an samu labarin Ahmed mijin Minal baya haihuwa, wacce matar ma da ta rasu ma tsawon shekaru suna tare ko bari ba ta taɓa yi ba, kuma an ce daga gare shi ne, don haka dole idan Abdullah ya dawo sai dai a raba auren. A ranar Minal na gidan sai faman bacin rai take da maganar Mami, har kuka ta yi daga kallon idanunta. Mami kuwa sai daɗa jaddada mata hakan take yi, shikenan a ce mutum ba zai ga kwansa ba a duniya. Aisha ta yi shiru, daga can ta ce ni ina ganin Mami abin bai kai na raba auren ba, tunda dukkansu suna son juna. Aure da haihuwa duka nufin Allah ne. Idan Allah ya yi nufin ta samu sai kiga ya kawo dalili, ko da shi ɗan ko rabuwar sai a rabu ba tare da jin zafin wani abu ba. Amma muddin yanzu aka ce haka za a yi musu, wani cikinsu zai iya kulle abin ya ji zafi a ransa, a zo kuma daga baya ba a samu yadda ake so ba. Mami ta yi shiru tana sauraron ta, daga baya ta jinjina kai ta ce shikenan Aisha, ta ce addu'a kawai za a dinga yi musu. Mami ta ce shikenan haka za a yi. Minal kuwa da ta ci kukanta ta gaji jin yadda Aisha suka yi da Mami da murnar ta ta runguma Aisha tana godiya. Abdallah ya shigo falon Mami a dalilin wayar da ta sa aka yi masa bata da lafiya. Bayan dawowar shi daga Hong Kong ya tarar hawan jininta ne ya tashi, dan ma da taimakon dakta a kusa mai kula da lafiyarta. Mami ta miƙe zaune ta sa aka kirawo mata Affan da Adnan, ta ce wa Abdallah ga su nan. Jiya ko abinci babu wanda ya ci a cikin su saboda rigima akan abin da bai kai ya kawo ba, wai har Adnan yana ɗauko wuka a kicin zai cika wa Affan. Muryar Mami a raunan ta ce tun jiya bani da lafiya akan haka, wai Adnan har yana son ya illata ɗan uwansa. Amma idan wani ne ya yi masa ba daidai ba, bar shi ya sha ruwa ba. Abdallah ya zuba masa idanu yana kallon su, kowane cikin su ya kasa kwakwaran motsi saboda ba su taɓa tsammanin abin zai je kunnensa ba. Ya jima yana kallon su sannan a hankali ya ce takardar zama a ƙasar nan tashin hankali ne samun ta, sai da aka batar da maƙudan kuɗi bayan an sha wahala aka same ta. Gashi zama a cikinta ya zama tashin hankali tunda har wani yana son kashe ɗan uwansa a cikinta. Kuma ku kashe min mahaifiyar da ita kaɗai ta rage min, to amma na san abin da kike nufi da ni. Dukkan wanda ɓacin ransa ya yi dalilin da wani abu ya faru da mahaifiyata ko kuma wani abu ya same ta, wallahi wallahi shi ma ya san ya jawo wa kansa tashin hankali, dan ba zan yarda ba. Maganar ta girgiza su sosai. Abdullah idanunsa yayi jawur yake magana, a ƙarshe suka dinga kuka suna ba wa daɗin su haƙuri. Ya ƙi kallon su har sai da mami ta sa baki sannan ya sauko ya ɗan haƙura, amma a lokacin ya rantse suna gama JSS za su tafi bodin a New York, ba su zauna su dinga sa ta ɓacin rai ba. Gara su je can inda idan suka yi rashin ji za a duke su. Da har mami na hanawa ya roƙe ta ta yi haƙuri, ya ce ga Khalifa da ke primary 5 a lokacin shi ma a nan London yake school, amma shi duk weekend ake kai shi sai ya dawo gurinta da zama gaba ɗaya. Ya ce su ma idan sun tafi a can akwai gidan wanda za su dinga zuwa weekend, gida ne dai sai an yi hutu, sai kuma idan an je ganin su. Ya nuna mata kada ta taɓa damuwa da hakan. To ita ma kanta Umma Affan sai da abin ya girgiza ta da ta ji, don haka sanda suka zo sake ba wa daɗin su haƙuri, ita ma sai da ta bata musu rai sosai. Tun daga wannan lokacin aka ɗan samu sauƙin wani abun. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.